Hello. So today is Sunday. Na zo office ina jira wani ya zo ya buɗe office. I want to give you this story. Like, this is a very funny story. I don't think it has any, there's no morals. Ko mene yake cewa. There's no lesson in this. I'm just going to share this very funny childhood memory that I have. It keeps coming back to me. So when I was growing up, because I'm very weird, I think. My parents think I'm very weird. I don't know why they think I'm very weird, actually. Yeah, maybe it's because I was very straightforward and I bana jin tsoro. I wasn't like a scared child. My father is like this conservative, well, then ni kawai ghetto suka haifa. I just come straight and I say my mind and I walk away. Ga shegen tsoro an ce da ke ni in na gudu ba zan ƙara dawowa ba. So, to cut the whole long story, when I was growing, people say I have aljanu. A lot of people say ina da aljanu. I don't know. Ni dai aljani ne. But then, so I went to this malam. I can never forget. All this malaman gargajiya. That is why I think har yau I do not trust any of the scholars that say wai za su maka addu'a ko za su maka tofi ko wani abu. So this one is the reason why he's stuck in my head is because he's a child molester. I was just listening to something on radio, na ji wani malami, wannan malamin Kaduna nan da yake tara mutane ina wai yana musu, wai shi yana musu magani ba su da hankali or something. So this specific one is in Bauchi. I'm not going to name anybody's name because obviously it's a long time ago and I hope that he has changed now. So this malam has this thing. I think he really thinks that when an ce wai kana da aljanu baka sanin me kake yi. So akwai wata rana da aka kai ni tsakan dare. Because na tashi na ta ihu mai yawa a gida or something. Aka kai ni malamin nan. Bari, let me tell you what he did to me. First of all, ya ɗaure kafa na guda biyu. Ya saka aka miƙe kafa na haka guda biyu aka ɗaure. Wasu ƙati-ƙati mutane suka danne mun kafa. Then they took my hand, so, and it's kaman police haka aka ɗaure hannuna ta baya. Sai ya ɗauki bargo, irin bargon yara na 'yan secondary school, aka rufe shi a kaina. Sai aka saka min, ya kawo kaskon turaren wuta ya saka wani abu mai kaman barkono. Ya rufe ni, ya ce ma babana wai idan har na yi tari ko na yi dambe na ce ina son in fita daga cikin bargon, wai akwai aljani a jikina. Ah, ta yaya wannan does even make sense? Aka saka min na ya muku nan ɗan daure na daure na gaba sarki sai Allah na rinka atishawa. Shikenan mutumin nan ya ɗaga bayan bargon da dorina mai baki biyu ya zane. Da na ga ba sarki sai Allah, na ga mutanen nan kashe ni suke niyan yi, na gaya muku da kawai na birkice na ce ai da gaske ina da aljanu. Na rinka ihu, na kama cinyar malamin nan na ciza. I can never forget how he flipped. He fell down as my stepmom, Allah ya jikanta, we traveled together, and then both of them fell because of how I struggled to stand up. I thought they were gonna kill me. He just said, "Ka gani tana da aljani." So, this is, wallahi ko baka da aljani sai kai aljani in aka kai ka gurin malamin nan da suke claiming that way they know the right things to do. Then there's one other one they took me to Maiduguri. In Maiduguri, shi kuma wannan ya ɗauki gishiri, ledan gishiri, irin ledan naira 5 5 nan da ake kullawa, ya zuba a cikin kofi, kofin irin normal kofunan roban nan da ake shan shayi da shi na gargajiya. Ya zuba habbatu sauda kamar cokali 3, ya ɗebo garlic ya matsa ciki, ya zuba, ya zuba, ya yi mixing, ya ce wai a bani ya sha. Wai in na sha na yi amai, akwai aljani a jikina. Sabili da Allah, gishirin naira 5 a cikin ruwa, ruwa da bai kai rabin pure water ba. Wai, saura kaɗan hanji na ya tsinke. Amma tsabaragen da muna shigowa na ga yadda aka ɗaɗɗaura mutane, na gaya muku. Nan danne zuciya na haka na zauna ina kallon su ina gumi. Babana yana kallo na ina kallon shi, na ce mishi mu tafi. Ba abin da yake damuna. Muna fita aka ba da magunguna da wajen buhu 5 a je a mun. Muna fita mun je kan hanya. Babana ya tsaya zai siya tsire, na ce mishi bayan mota ka siya min leda. I Leda na rinka amai, aman da na yi ranar. I don't think any human being has ever yayi throwing up like that. Kamar bokiti uku haka. So please. I mean, it's allowed for children to be different. It is allowed. I don't think I have ever seen anything extraordinary or have ever done, maybe that I don't know. But then a child can just be different. A child can just be weird. This is childhood abu. You do have to do that to your children. Mutanen mu na gargajiya kawai daga yaro yana yawan ciwon kai ko wani abu dai da they don't understand, kawai sai ku kai su gurin malami. Wallahi, it's not right. Mu canza tunaninmu. Ni dai na sha bulala har yau tsakan kaina, tsabaragen rankwashin da na sha a gurin different malamai. Wallahi gashin gurin baya tsawo. Ya mamman ne gaba ɗaya ciki. So that's the story of my life. I'll come back with another episode of some childhood memories that I can remember. Bye.